Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta sauya sunan jami'ar Maiduguri zuwa Jami'ar Muhammadu Buhari. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya ce ya cika kaso 85 na alƙawuran da ya ɗaukar wa 'yan jihar Kano. Jami'an sojin Najeriya sun yi watsi da tayin naira miliyan 13.7 a matsayin toshiyar baki daga 'yan bindiga. A daidai lokacin da gwamnatin jihar Benue ta gano makarantu guda 4,000 waɗanda ba su cancanta ba. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau dai muna Alhamis 22 ga watan Almuharram shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, daidai kenan da 17 ga watan Yuni na shekarar 2025 miladiya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanar da sauya sunan Jami'ar Maiduguri zuwa Jami'ar Muhammadu Buhari, wato Muhammadu Buhari University, domin girmama tsohon shugaban ƙasar wanda ya rasu a ranar Lahadi. Shugaban ƙasar ya bayyana wannan mataki ne a yau yayin wani zama na musamman na Majalisar Zartarwa na Tarayya wanda aka shirya shi domin marigayin wanda ya rasu a birnin London na ƙasar Burtaniya. Shugaba Tinubu ya ce wannan girmamawa ce ta musamman domin tunawa da gudunmawar da marigayin ya baiwa Najeriya wajen ci gaban ilimi, tsaro da zaman lafiya, musamman ma a arewa maso gabas inda matsalar tsaro ta daɗe tana addabar al'umma. Ya ce Jami'ar Maiduguri ta taka rawar gani wajen ilmantar da dubban ɗalibai daga sassa daban-daban na ƙasar nan, kuma sauya sunanta zuwa Jami'ar Muhammadu Buhari zai kasance tarihi domin tunawa ga sabbin ƙarni na ɗalibai da malamai game da sadaukarwar da kishin ƙasa da marigayin ya nuna. Zaman majalisar ya gudana cikin yanayi na tausayawa da alhini, inda mambobin majalisar suka bayyana irin kyakkyawan halayensa da sauƙin kai da kuma jajircewarsa wajen hidimtawa ƙasa. Daga ƙarshe Shugaba Tinubu ya roƙi Allah da ya ji ƙan marigayin Muhammadu Buhari ya kuma karɓe shi cikin rahamarsa. Yana mai bayyana cewar Najeriya ba za ta taɓa mantawa da irin tsarin da ya bari ba. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya ce ya cimma kaso 85 na alƙawuran da ya ɗaukar wa al'ummar jihar Kano, wanda ya ce kaso 15 kaɗai ya rage domin kammala kaso 100% na alƙawuran da ya ɗaukar wa al'ummar yayin da yake yaƙin neman zaɓe. Shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin Suleiman Wali Sani, wato gwamnan ya bayyana haka ne yayin rantsar da sabon shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin jihar Suleiman Wali Sani da babban darakta Manjo Janar Sani Muhammad mai ritaya da kuma wasu sabbin mukamai na masu bashi shawara wanda aka yi a Kano yau Alhamis. Yayin da yake gabatar da jawabi ga sabbin waɗanda ya naɗa, gwamnan ya ce tsarin mulkinsa na bi a hankali wajen ganin an cimma nasarori, musamman cikin shekaru 2 da suka gabata. Gwamnan ya bayyana farin cikinsa yadda ya ce ya cika kaso 85 na alƙawuran da ya ɗauka yayin yaƙin neman zaɓe, inda ya rage kaso 15 domin kammala kaso 100% na alƙawuran da ya ɗauka. Gwamnan ya ƙara da cewa gwamnatinsa ba ta jan ƙafa wajen gudanar da ayyuka, musamman abubuwan da za su taimaki al'umma. Sannan ya buƙaci sabbin masu muƙaman da ya baiwa da su kula da ayyukan da aka ba su tare da yin komai a bayyane da kuma riƙe gaskiya da amana, inda ya buƙace su da su kasance masu kulawa da ayyukansu. A nan kuma hukumar ƙididdiga ta Najeriya ta ce an samu wato faɗuwar farashin kayayyaki da kaso 22.22 a watan Yuni da ya gabata. Hukumar ƙididdigar ta bayyana haka ne inda ta ce kaso 22.22% na watan Yuni wato aka samu raguwar hauhawar farashin daga kaso 22.97 da aka samu a watan Mayu. Wannan rahoto ya fito ne daga sabon rahoton hauhawar farashin kayayyaki da kuma rahoton farashin masu sayan kaya da hukumar ta fitar a Abuja, wanda ke nuni da ci gaba da aka samu a fannin tattalin arziki bayan sabunta ma'aunin ƙididdiga daga shekarar 2009 zuwa 2024. Rahoton ya nuna cewar a ɓangaren hauhawar farashin abinci an samu raguwa da kaso 18.90% daga shekarar da ta gabata, inda adadin ya sauka daga 40.87 a Yuni na 2024 zuwa 21, wato zuwa kaso 21.97 na watan Yuni da muke ciki. Jihar Zamfara ce ta fi samun sauƙin hauhawar farashi da kaso 9.90, sai jihar Yobe wanda ta samu saukar farashin da kaso 13.51, da kuma jihar Sokoto da ta samu saukar farashin da ɗigo 15 da ɗigo wato kaso 15.78. Hukumar ta NBS ta bayyana cewar sabunta ƙididdigar na wato sabunta tsarin ƙididdiga na CPI da aka yi ya taimaka wajen dacewa da bayanan tattalin arzikin zamani. Babban jami'in ƙididdigar na ƙasa Adeyemi Adeniran ya ce wannan sabuntawar na nufin inganta gano sahihan bayanai ta hanyar sabunta kayayyakin da ake amfani da su da kuma ƙarin wasu ɓangarorin kasuwa da hanyoyin tattara bayanai domin a samu cikakken fasali na yadda tattalin arzikin ƙasar ke tafiya. Masu kallo da sauraro, labaran daren kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku a kan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25 Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10, sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku sha'afa, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku a kan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Jami'an tsaron haɗin gwiwa sun hallaka wani babban kwamandan Boko Haram da wasu biyar a yankin tafkin Chadi. Mai magana da yawun dakarun, Laftanar Kanal Olaniyi Osoba ne ya bayyana haka wata sanarwa da ya fitar. A cewarsa, an hallaka babban kwamandan mai suna Amir Dumke, sannan an ƙwato harsashin bindigu masu yawa daga wato da yawa da wasu kwale-kwale guda uku. Ya ƙara da cewa kafin samun wato nasarar sojin, mayaƙan sun farmaki sojoji a sansaninsu da ke Kolfuwa Island a ranar Talata 15 ga watan Yuli da muke ciki. Bayan martanin da jami'an suka kai, suka samu nasarar hallaka babban kwamandan. Sannan zuwa yanzu suna ƙoƙarin kakkaɓe dukkanin waɗanda suka yi saura a yankin. A halin da ake ciki, jami'an na fatattakar tare da ci gaba da cewar yankin ya zauna lafiya. Kwamandan dakarun Godwin Muktuk ya yaba wa jami'an bisa nasarar da suka samu. A cewarsa, jami'an sun nuna ƙwazo da ƙwarewa wajen aiki da suka gudanar. Gwamnatin jihar Benue ta ce ta gano makarantu waɗanda ba su cancanta ba har 4,000 a sassa daban-daban na jihar. Gwamnan jihar Hyacinth Alia shi ne ya bayyana haka, wanda ya ce gwamnatinsa ta gano makarantun bayan wani bincike da aka yi. Da yake bayani, babban sakataren yaɗa labarai na gwamnan Kula Taso, yayin da yake yi wa manema labarai ƙarin bayani dangane da ɓangaren ilimi tsawon shekaru 2 a yau Alhamis, ya ce gwamnatin ta ɗauki sabbin malamai guda 9,700 waɗanda suka cancanta, kuma ake sa ran za a baza su a makarantun firamare na sassan jihar. Gwamnan ya ƙara da cewa tsakanin 2023 zuwa 2024, gwamnatin ta biya kuɗin makarantu na ɗalibai guda 19,000 waɗanda suka rubuta jarrabawar shiga makarantun gaba da sakandare da kuma makarantu na kimiyya. Haka zalika, gwamnatin ta ce ta biya basuka na watanni 38 waɗanda ake bi daga wato waɗanda malaman makarantar ke bi da kuma wato jami'ar jihar. A cikin jawabin nasa, gwamnan ya ce ya samu kyakkyawar nasara tsawon shekaru 2 da ya yi a tsawon mulkinsa daga 2023 zuwa 2025. Haka zalika, gwamnatinsa ta yi hoɓɓasa mai girma musamman a ɓangaren ilimi, wanda suka samu nasara mai yawa. Daga jihar Taraba kuwa, jami'an soji sun yi watsi da tayin naira miliyan 13.7 a matsayin toshiyar baki wanda wasu 'yan bindiga suka baiwa jami'an. Hedikwatar tsaro ce ta bayyana haka yayin da wato daraktan yaɗa labarai Manjo Janar Marcus Kangye yake ganawa da manema labarai yau Alhamis a Abuja. Ya ce waɗansu da ake zargi 'yan bindiga ne su biyu sun yi ƙoƙarin baiwa jami'an sojin cin hanci na naira miliyan 13,742,000 domin ganin sun kuɓuta daga hannunsu. A cewarsa, a ranar 9 ga watan Yuli na shekarar 2025 jami'an suka kama wani babur wato a hanyar Jos zuwa Sanga ɗauke da harsashi mai yawa wanda ake zargi na 'yan bindiga ne.
Jami'an sun kama mutane biyu da ake zargi da makamai, ciki har da harsashi da kuma babur da kuɗi da ya kai naira 13,742,000. Sai dai daga bisani, bayan binciken da suka yi, 'yan bindigar suka so su ba da cin hanci na kuɗin domin ganin sun kuɓuta daga hannunsu. A cewarsa, jami'an su, wato a wani samame da jami'an su suka yi, sun ka wato a ƙaramar hukumar Barikin Ladi da Jos ta Kudu a jihar Filato, sun kama wasu mutane da ake zargi. Haka zalika an gano wato harsashi da babura da kuma miyagun ƙwayoyi. Da yake bayani dangane da nasarar da aka samu, wato kakakin ya bayyana cewar sun kama mutane 42 waɗanda ake zargi da satar ɗanyen mai, musamman a yankin Niger Delta. Daga ƙarshe ya bayyana cewar jami'an za su ci gaba da aiki lungu da saƙo domin ganin sun kakkaɓe dukkanin ɓata gari a Najeriya baki ɗaya. To da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran daren na wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir da Amina Abdulrahman Hassan, ni da karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.